Abba Kabir: wannan rushe-rushe da muka fara yanzu somin taɓi ne kafin mu zo inda muke so mu zo. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye, musamman ma abin da ke faruwa a siyasar Kano da sauran siyasu gabaki ɗaya. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Wannan aiki da kuka ga mun fara na rushe-rushe somin taɓi ne, kuma yanzu ma aka fara, domin kuwa ba a yi komai ba. Kamar yadda wato muka ɗauki alwashi na cewa idan mun hau wannan mulki, to abin da za mu fara mai da hankali a kan shi shine duk wanda ya sai filin gwamnati to ya sani cewa ya sai banza. Wannan dalilin yasa muka fara ɗaukan mataki domin wanda ya siya ya tabbatar da cewa abin da muke cewa za mu gabatar lallai abin nan da gaske yake, ba ƙarya ba ne, domin kuwa aiki muka fito ba wasa ba. Wannan dai kalamai sun fito ne jim kaɗan bayan rushe-rushen da aka yi. Wato wannan kalamai sun hito ne da mai magana da yawun wato gwamnan jihar Kano, wato Sunusi Ahmad Dawakin Tofa. Wannan kalamai sun hito ne daga bakin shi, kuma ya tabbatar da cewa wannan abu da ya faru somin taɓi ne, domin kuwa yanzu ma aka fara wasan, domin kuwa wasan ma ko takewa ba a yi ba, yanzu hura usur ne aka yi, kamar yadda Sunusi Ahmad Dawakin Tofa yake yin magana a kai, wato mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, inda yake magana cewa su sani cewa dama sun yi alkawari cewa tun a lokacin da suke gabatar da kamfe, duk wanda ya sai hilin gwamnati to ya sani ya sai banza, domin kuwa idan har sun kai gaci kuma sun samu nasarar lashe zaɓe, to tabbas wa'annan gine-gine da aka yi a wajejen filin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, lallai dai ko duk wanda ya siya ya sai banza, kuma za su rushe shi. Ilau kuwa yanzu abin da yake faruwa kenan, bayanin da Sunusi Ahmad Dawakin Tofa ya yi. Yanzu haka dai wannan bayani ya fara hitowa fili, inda tuni wato gwamnatin jihar Kano ta fara ɗaukan matakin rushe wato wasu gine-gine da aka yi wato a filin polo wanda ba bisa ƙa'ida ba, wanda tabbas ana ganin cewa lallai shagunan da aka je aka rufe ko kuma aka je aka ture su, wanda aka je aka sa aka ture su, za su kai guda 90, wanda a yanzu haka suna magana cewa wannan somin taɓi ne aka fara, domin kuwa ba ma a fara wasan ba, kamar yadda wato Sunusi Ahmad Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, ya faɗi. Lallai wannan ƙalubale ne wanda ya fara tasowa tun yanzu, wanda ake ganin hakan ka iya kawo nakasu ko kuma matsala, musamman ma idan aka duba da yanayin yadda Kano take, domin kuwa Kano tana ɗaya daga cikin cibiyar kasuwanci ta cikin arewacin Najeriya. To kuma yanzu an fara ɗaukar wasu matakai na rushe wurare, domin kuwa ana kallon cewa a yanzu Kano ta yi cunkoson kasuwancin da wani gurin ma ba za ka samu inda za ka gabatar da kasuwancinka ba. Hasali dai wato tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ne ya fara ɗaukar wannan sabon salon na sai da wuraren gwamnati domin a ba mutane su je su yi sana'ar da za su yi a gurin. Lallai wannan sabon salo da gwamnan jihar wato Kano ya gabatar, hakan na nufin cewa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafka babban kuskure, domin kuwa Abba Gida Gida, wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, ya tabbatar da cewa duk wanda ya sai filin gwamnati ya sai banza, kamar yadda yake buɗe baki yake yin jawabi. Tabbas wannan kalamai da wato gwamnan jihar Kano ya faɗi tun kafin ma ya samu nasarar lashe zaɓe, ya yi toye bayani akan wannan. Asali kuma madugu uban tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine jigo kuma shine elder wato a jam'iyyar NNPP mai mulki, tabbas shi ma akwai lokacin da aka gashi a wani faifan bidiyo wanda ya hito yake magana akan cewa duk wanda ya sai filin gwamnati ya sai banza, domin kuwa za su ɗauki mataki akan cewa sun yi gyara. Wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya hito shugabancin ɗan takarar shugabancin ƙasa ne a jam'iyyar NNPP, wanda suka kara da Ahmad Bola Tinubu, sannan kuma da kuma wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, da kuma wato wanda aka fi sani da Peter Obi na wato jam'iyyar Labour Party, sai shi kuma wanda ya hito daga jam'iyyar NNPP. Haka zalika wato an zo an buga wannan zaɓe wanda aka buga shi a shekara ta 2023, wanda haka.
Ya ba wato Ahmad Bola Tinubu damar lashe zaɓe, inda Ahmad Bola Tinubu shine ya zo na ɗaya a wannan zaɓe da aka gabatar. Sannan kuma wato Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, wanda aka sani na jam'iyyar PDP, shine ya zo na biyu. Sai kuma wanda ya zo na ukun su shine wanda ake kira da suna Peter Obi, wato na jam'iyyar Labour Party. Sannan sai kuma wanda ya zo na huɗu shine wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya hito a jam'iyyar NNPP. Sai dai shine mafi ƙanƙanta wato a wajejen gabatar da wato kawo jihohi, wanda Ahmad Bola Tinubu shi ya samu percentage ne. Sannan kuma Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo jihohi, sai kuma Peter Obi shi ma yana cikin waɗanda suka kawo jihohi. Sai dai kuma daga ɓangaren wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jihar Kano ce kaɗai ya iya kawowa, wanda ya samu nasarar lashe zaɓenta baki ɗaya, wanda hakan ke nufin cewa wato shine ya zo na huɗu, shine ya zo na ƙarshe a takarar da aka buga, wanda hasali ma shi bai ma kai ga kai ƙara ba. To amma sai dai daga ɓangaren Peter Obi da Atiku Abubakar sun maka wannan zaɓe da aka gabatar a kotu, inda suke mai cewa ba su yarda da wannan zaɓe da aka gabatar ba, saboda sun ce akwai kurakurai a cikinsa, wanda hasali ma shine yasa aka ɗan ɗaga wani lokaci sakamakon wata dambarwa da ta taso, wanda sai da aka ɗauko card reader wanda aka yi zaɓe da shi domin a nuna ma Atiku Abubakar abin da ya faru. Kuma duk da haka bai believing ba, sai da ya je miƙa ƙara. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su burge ku su ƙayatar da ku. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke badawa a wannan tasha tamu. Sai kuma mun sake saduwa a cikin wani sabon shiri.